Akwai hanyoyi guda uku da ake biya: ta PayPal da kuma ta banki da kuma ta account. Gaba ɗaya dai, a lokacin da kai applying, idan suka zo karɓar ka suka maka wannan. Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon a channel ɗin Arewa Daily Tricks. So a bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda mutum zai zama ambassador, wato ma'ana ya zama ma'aikaci kenan a kamfanin ShareIt Lite. So kamar yadda muka sani, ShareIt Lite application ne wanda suke ba da reward, ko kuma in ce kyautar kati ga duk wanda ya buɗe application ɗin. Na san da cewa mutane da yawa sun sa kati na kuɗi da yawa, na dubbannin kuɗi da yawa ta hanyar amfani da wannan application ɗin, waɗanda kuma suke ma'aikata ne a wannan kamfanin. Duk sati ana tura musu kuɗi ta cikin account ɗinsu ta hanyar aiki a wannan kamfanin na ShareIt Lite, wanda ko ₦5 ba za ka biya ba, za ka yi rijista ka fara aiki a wannan kamfanin na ShareIt Lite. So zama ambassador a kamfanin ShareIt Lite yana nufin banda katin da kake samu a cikin application ɗin, kuma za ka riƙa yi musu wani aiki wanda a duk sati akwai extra kuɗi da za a riƙa tura maka suna shiga cikin account ɗinka idan ka zaɓa hakan. Idan kuma ka zaɓa a tura maka a cikin layin ka ne, so za a tura maka kati. So don haka dai yanzu kawai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu wuce mu je in nuna muku yadda za ku yi. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A da farko, kamar yadda kuka sani, waɗanda suka kalla bidiyo na akan yadda ake buɗe application ɗin ShareIt Lite, so na san da cewa wannan abun ba bakon abu ba ne a wajen su. So amma waɗanda ba su kalla wancan bidiyon ba, ShareIt Lite application ne da ake samun kati da kuɗi da shi. Don haka idan kai yau shine lokacin ka na farko da ka ɗauko application ɗin ShareIt Lite, kana buɗe shi ka buɗe data, sai ka shigo nan inda aka sa "invite a friend". Daga nan kuma sai ka danna alaman nan ka dawo baya, sai ka zo nan inda aka sa friend code ɗin nan, sai ka sanya wannan code ɗin na 6772. So kana sanya wannan code ɗin kamar haka, sai ka danna alamar submit. Za a baka diamond wajen guda 7,000 a cikin shi wannan application ɗin. So banda wannan kuma akwai boxes da zaka buɗe, zaka yi spinning, zaka yi crazy chest, wanda zaka ƙara samun diamond sosai sosai. Yanayin yawan diamond ɗin da ka samu, yanayin yawan katin da za a baka a cikin wannan application ɗin na ShareIt Lite. So domin zama ambassador a wannan kamfanin na ShareIt Lite, kai tsaye zaka zo nan wajen inda aka sa start ama ask me anything kenan. So kawai kai tsaye zaka danna wajen kamar yadda kuke gani yanzu, zai kawo maka peji na rijistan da zaka zama ambassador. So a takaicen dan yi muku bayani akan yadda tsarin zama ambassador yake a shi wannan kamfanin na ShareIt Lite. Abin da suke da buƙata shine idan zaka iya gayyato musu akalla mutane 10 a sati. Kaga kenan idan a kwana ɗaya ɗaya ne, kullum ka yi wa mutum ɗaya kenan, kullum ka yi wa mutum ɗaya, a mutum biyu zai kama mutum ɗaya kwana 7 kenan. So at least dai suna buƙatar ka gayyato musu mutane 10 a sati. So idan har za ka iya gayyato musu mutane 10 a sati, a duk wanda ya sa code ɗinka ya yi rijista, so banda wannan diamond ɗin da za su ƙara maka na cewa ka gayyato shi, idan kai ambassador ne, akwai kuma wasu additional kuɗi da ake aje maka, wanda shine duk mutum ɗaya za a baka $0.3. So idan ka lissafa $0.3, at least ya kai ₦250 nake tunani, ko ₦200 a kuɗin Najeriya. So banda wancan abun kuma da za a baka, sannan kuma idan ka gayyata mutane 1,000, za a baka box, wato ma'ana akwati guda 1,000 extra banda wannan kuɗin kuma. So su kuma waɗannan kuɗin na $0.3 ɗin nan da ake aje maka, su kai tsaye ba wai za a sa maka su a kati ba ne, sai idan ka so a sa maka su a kati. So duk sati za su turo maka sako. Idan ka yi rijista da su, ka sa bayananka da account number ka da komai da komai, so kawai kai tsaye za su riƙa tura maka wannan kuɗin cikin account ɗinka ne. Idan kuma ka zaɓa a riƙa biyan ka ta kati ne, so za a riƙa biyan ka ta kati. So domin ka yi apply ka zama ambassador nasu, za ka shigo nan inda aka sa apply kamar haka, kamar yadda kuke gani yanzu. So za ku ga sun nuna min cewa dole sai na yi inviting ɗin five friends guda biyar, sannan za a yi qualifying ɗina domin in zama ambassador.
Saboda wannan sabon account ne, babu wanda aka gayyata da wannan account din, shi yasa ya nuna haka. Don haka kaga kenan, domin ka zama ambassador dole sai ka gayyaci mutane biyar, sannan zaka zo kai applying kuma ka ci gaba da gayyatar musu mutane domin ka zama ambassador. So anyhow, saboda ina da babban account wanda already ni ambassador ne nasu tun kafin su bude wannan gurin na sa ambassador, na daɗe ina aiki da su sosai sosai. So ni ko da na je wannan wajen, ba zai nuno min inda zan yi sabon rijista na zama ambassador ɗinsu ba, saboda ni already ambassador ne nasu, kuma ba wai tun 'yan kwanakin nan ba, tun kwanakin baya sosai na daɗe ina musu aiki a haka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan yi login na ainihin shi babban account ɗina. Zan je in nuna muku yadda wajen yake. Ok, so gashi nan an turo OTP 8240. So kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan na yi login na ainihin babban account ɗina wanda nake ambassador ne nasu a wannan. So idan na shigo nan wajen, kai tsaye kawai za ku ga ya buɗe mini feji na ambassador. Za ku ga an nuna min total adadin mutanen da na gayyata. Ga chest ɗina nan, akwati na nan. Misali, kamar yadda ne muku bayani, idan ka gayyaci akalla mutane 1000, za a ƙara maka akwati guda 1000. In ka gayyata mutane 100 kai, za a ƙara maka akwati guda 1000. So za ka ga gashi nan yanzu yanayin mutanen da na gayyata. Suna son ka gayyata cikin kwana 3 ne, kamar yadda time yake reading a nan ƙasa. So a lokacin da ka zo yin applying, na san da cewa za ka sa sunanka, full name ɗinka, wato complete sunanka kenan, za ka sa number wayarka, sannan kuma za ka sa NIN number ɗinka, wato ma'ana number ka ta national ID card. So kana sa wa'innan bayanan, idan ka shigo kai applying, zai nuno maka yana pending. Don haka za ka jira na wani dogon lokaci. Za su je za su duba su ga bayanan da ka shigar. So idan sun tantance ka a matsayin cewa za su iya ɗaukar ka a matsayin ambassador, so kai tsaye za a yi maka magana ta WhatsApp a nambar ka, ko kuma idan ka shigo ta nan wajen. So saboda yanzu sun riga sun canza tsari, takamaimai ban sanya yanayin tsarin nasu yake ba. A kwanakin baya za su yi maka magana ne ta WhatsApp, ka tura musu bayananka, account number da sauransu, sannan kuma za su gaya maka yadda dokokinsu suke. So in ka zo nan inda aka sa rules ɗin nan, gashi nan a nan sama, za ka karanta yadda dokokin zama ambassador ɗinsu yake. So za a nuna maka cewa dole sai ka kai shekara 14, sannan dole kai ɗan Najeriya ne, ana buƙatar NIN ɗinka, sannan kuma dole sai ka gayyata mutum biyar ko fiye da haka, sannan kuma dole ya zama cewa kana da wata hanya da za ka riƙa gayyatar mutane. Misali, kamar ka ce kana da wasu gurare ko online ko kana da abokai offline, ba wai haka nan kake ba, baka da wanda za ka gayyato musu. So idan kai apply, za a nuna maka. Sannan suna da ka'idoji. Idan za su riƙa tura maka kuɗinka ta PayPal ne, at least suna buƙatar dala 24 ne. So at least ana buƙatar ka haɗa dala 24 kafin a tura maka wannan kuɗin. Hakan yana nufin idan a sati baka haɗa kuɗin da suka kai dala 24 ba, so sai sati na gaba za a haɗa da satin baya a biya ka kenan. Idan kuma da kati ne, ina ganin baya wuce dala 2 ne ko dala 3. So hakan yana nufin in dai har ka samu kuɗin da suka kai, ko da dai mutane kaɗan ka gayyata, za a iya a sa maka kati a cikin layinka idan kai ambassador ɗinsu ne. Idan kuma akwai hanyoyi guda uku da ake biya: ta PayPal da kuma ta banki da kuma ta account. Gaba ɗaya dai, a lokacin da kai applying, idan suka zo karɓar ka suka maka wannan bayanin, ko kuma idan ka shigo nan, za ka ga wa'annan bayanin a lokacin da za ka yi applying. So anyhow, idan kai applying ka sa komai naka, abin da ya rage maka kawai shine ka ci gaba da gayyatar mutane suna sa code ɗinka suna yin rajista. So idan aka sa code ɗinka aka rijista, as usual, kamar yadda aka saba, kuɗin nan da kake samu na inviting wanda kowa yake samu, za ka same su. Sannan kuma a matsayin ka na ambassador, wato ma'ana ma'aikacin su kenan, a wa'annan additional kuɗin da kaga sun rubuta maka cewa za su baka duk mutum ɗaya 0.3 dollar, 0.3 dollar, su ma kuma suna nan suna ci gaba da taruwa. Da zaran sun kai wannan adadin, a duk sati za a riƙa biyan ka. A misali, yanzu da zan nuna muku wasu daga cikin payment ɗin da aka min a satin da ya wuce. Akwai satin da at least a cikin satin kawai, saboda ni ambassador ɗinsu ne, na yi musu aikin da ina ganin sai da suka biya ni kimanin wajen dala 100 a sati ɗaya. So kun ga kenan abin, in dai har zaka iya yi, in dai har zaka iya ka ci gaba da gayyato musu mutanen, su kuma za su iya ci gaba da biyan ka. A kwanakin baya ba su buɗe cewa kowa zai iya yayi applying ya zama ambassador ba, sai idan sun zaɓe ka sun ga cewa zaka iya zama ambassador. So amma yanzu kam sun ce kowa zai iya yayi applying Don haka shine dalilin da yasa na kawo muku wannan bidiyon, yadda kowa zai zo ya yi applying, wanda ya zai iya yi musu wannan aikin ya ci gaba da yi musu, ana biyan shi duk sati. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.